Ga mutum yana kutsa fi mashtahat nafsuhu, cikin abin da ransa yake so, min al-haram, cikin haram, lahun nar yawmal qiyama, a ran kiyama kuma Allah ya tanaji wuta a aje masa. Baran maka misali da ka nemi ko kuma ka nemi jin daɗi a duniya, kuma ka yarda a kai ka wuta bayan ka ji daɗi. Kasa yana cewa bayan wuya sai wa daɗi ko? Ai shine daidai. Amma dai da ka ji an ce bayan daɗi sai wahala, kai ka san wallahi ba a girba abu mai daɗi ba. A ce yanzu duk abin da kake buƙata a zuwa aje maka shi yanzu, duk Allah ya ce to kaza ba an baka ko me kai. In mace ce, sai a zuwa neman maka macen da tafi kowa kyau a duniya, diri mai kyau, ni'ima duka, kuma Allah ya ɗebo maka duk sha'awar mazan duniya ya ɗora maka. Kaga kana da sha'awa mai yawa ko? Sai a ce ka je ka more da ita, kuma ga dukiya ta haram duka, ka je ka yi abin da ka ga dama. In ka gama kuma nan ga wuta an aje maka. A lokacin za ka ji sha'awan wannan abin ko kuma me yasa ba za ka ji sha'awan ba? Na farko dai sha'awan ma ba za ta tashi ba don hango wancan me wutar, wala ba za ta tashi ba. Ai ita sha'awa tana tashi ne saboda kwanciyar hankali. In matarka ta bata maka rai, baka sanin inda ba sha'awa yake a duniya, ba ma ka san inda yake ba. Zaka kamar Allah bai taba halitta ma sha'awa ba sosai. Ta bata maka rai ne kawai, ranka ne kawai ya ɓaci, amma ba abin da ya dame ka da ita a lokacin. Kyanta da burge ka, ba abin da yake burge ka a lokacin, saboda ranka yawa ya ɓaci, hankalinka ya tashi. Ko kuma misalin da zan baka mafi sauƙi yanzu, misali da ka je kana so kai zinar da wata yarinya da Allah ya haramta maka, ka cire kaya kenan, duk ka gama sha'awa ya gama motsawa, za ka je ka wannan, kawai sai aka kira ka awaya, aka ce ga shagon ku ya ƙone. Da Allah sha'awa ko ba za ta yi ko za ta ƙara kwanciya da ita zai yiwu a ranar? Wallahi ba zai yiwu ba. To na rantse maka da Allah, abin da yasa kuke rena Allah saboda ba ku ganin wutansa ne, ba ku gani ba ne. To ka kaddara, sai sa su masu imani ba su yi saboda suna kaddara wannan abin a ransu. Sannan bambancin mai imani da fasiki, shi fasiki in zai saba wa Allah, shi bai kallon ƙarshen kafin yayi abin, sai bayan ya gama sai nadama ta zo. Shi kuma mumuni in zai saba wa Allah, kafin ya saba ne yake hangen ƙarshen, shi ƙarshen yake kallo kafin farawa. To ita ƙarshen ita ke hana shi ya saba wa Allah. To shi saka jana cewa wal aqibatu lil muttaqin, ai ƙarshe mai kyau ta masu imani ne. To walan kaman haka ne fa, duk abin da zaka yi sai a ce an aje maka wuta ana. Wallahi akwai wanda yana cikin zinan yake mutuwa kuma wuta ya tafi. Akwai wanda yana cikin ganiyar sabawa Allah yake iya faɗi ya mutu kuma wuta ya tafi. Daga nan ka wuta ya tafi. A nan ne kawai aka bar gangan jikinsa, amma ransa ta daɗe da shiga wuta. Allah ya kiyaye. Haka ya faɗa, sai ce to don haka a wajen an wannan hukan man lam yubali min aina iktasaba mal, duk wanda bai damu daga inda yake samun kuɗi ba. Kamar yanzu a zamanin nan mutane ba su damu ba, ai kowa ko ya ga ya tara, amma ba a damu daga ina yake kuɗin ke zuwa ba. Me yasa? To duk wanda ya zama haka, lam yubalillahu min ayyi babin adkhalahu an-nar. To lam yubalillah, Allah ba zai damu ta wani irin ƙofa zai shigar da shi wuta ba. Abu Hurairah ya ce li an yaj'ala ahadukum fi fihi turaban khayran min an yaj'ala fi fihi haraman. A cika cikinka da ƙasa yafi alheri fiye da a cika cikinka da wa haram ko. Wa qad ruwiya an Yusuf bin Asbat qala, ya ce inna shababa idza ta'abbada qala shaytan. Idan aka samu matashi yana yawan bautan Allah, to ka san shedan ba wanda yake sa mai ido kamar masu matashin da ya tsaya wa addini. Duk mutumin da ya tashi ya so addini ne a gabansa, to shedan ya fi sa mashi ido. To idan shedan ya ga kana yawan bauta, sai ya sa maka ido. To daga nan sai shedan ya ce li a awanihi, ga dukkan sojojinsa da suke taimaka mashi wajen batar da mutane, sai ya ce musu unzuru min aina mat'amihi, wannan matashin ku duba ina yake samu kuɗi. Fa in kana mat'ami su'in, idan ya zama hanyar da yake samun kuɗi ta haram ne, kala da'uhu, sai shi ya ce ba sai kun hada da kanku ba, kar ku taba shi. A yata'ab wa yajtahidu faqad kafakum nafsahu, wannan ai ya riga ya gama muku aiki da kansa. Shedan zai ce ai baya buƙata sai ya wahala a kansa ko menene. In inna inna in inna jtihadahu ma'a akli haram la yanfa'u.
Wannan ijtihadin sa wajen bautan Allah tare da cin dukiyar haram ai bai amfane shi ba, ba zai amfane shi ba. Wa yu'ayyidu zalika ma sabata fi sahih anna rajul ladhi mat'amuhu haram wa sharabuhu haram wal malbasu haram wa ghuziya bil haram fa anna yustajaba lizalika. Wannan hadisi mun fassara shi. Wa qad ruwiya fi hadisi anna malakan ala baitul muqaddas yunadi kullu yawmin wa kullu layla man akala haraman. Mala'ika ake ajewa a masallacin Qudus yana kira, yana cewa duk mai cin dukiyar haram lam yaqbalu Allahu sarfan wala adla, Allah ba zai karɓi sallan ta nafila ko na farilla ba. As-sarfu an-nafila, in an ce as-sarf yana nufin nafila, wal adlu adl yana nufin al-farida ko. To shi yasa malam mutane su kiyaye da abin da Allah ya ce baya so. Wani lokaci Allah idan ka kai riga ka yanke shawara, idan ka yanke shawaran kai baka ba ruwanka da Allah. Shi Allah daga cikin sunnarsa da ka yanke shawara kai kana so kai abin da kaga dama ne, sai Allah sai baka ƙofa. Kun bai ci abin da kyau? Sai ka tayi ka cika ƙwaryarka ta ishe ka. Daga ƙarshe to abin da Allah zai ajiye a kanka na aya za a jima shekara da shekaru ana maimaita ta. Yanzu misali, kafin Allah ya kama Karuna, kai ka san takamar da yi, mutanen zamaninsa sun kagara da shi ma, sun kagara da shi, har gani suke kaman ma ba zai kama ba ko. Amma yanzu ai labarin Karuna muke karantawa, shekara sama da nawa Allah yana labaransa. Haka Fir'auna, ai a lokacin da Fir'auna ke ganiyansa ba wanda ya tunanin Fir'auna zai kamu wallahi, saboda Allah sai da ya ce wa Fir'auna zul autad, Fir'auna ma aboci turaku, duk wanda ya saba mashi sai ya turke shi. A lokacin ba wata gwamnati a duniya in ba gwamnatin Allah ba da take iya takawa Fir'auna birki. Amma Fir'auna a yau labarin shi muke yi. Kuma haka a zamanin wani lokacin da magani a yanzu da muke ganin su gani muke kamar ba za su kama baya. Amma na rantse maka da Allah, ka ba da ɗan lokaci kaɗan za ka ga labarin su ake ka a matsayin misali. Ko sun ƙi ko sun so. Yau an ce democracy day ne ko? Yau ba democracy day ba? Shugaban ƙasa ya yi speech. Shugaban ƙasa ya fito ya yi speech, ya yi jawabi. Shi jawabin shi ma ka rasa gabas ta yi, yamma ta yi, kudu ta yi, arewa ta yi. Yasa ni na fara sauraron jawabi shi in kama gaba kaina kawai. Saboda me? Dama dai wani jawabi ne sabo, to sai ka ce barka za ka saurara. Duk jawabin da suke tun wanda ake maimaita ne tun kafa demokuraɗiyya ita suke yi har yanzu. Ka je ka duba duk ƙasar da suka ci gaba aka ce democracy day ne, me ake yi? Zuwa ake a saurari mai shugaba yayi na amfani da kuma abin da ake sa ran za a yi amfani dan an san za a yi. Amma su kansu da suke jawabin fa suna yi, amma ka kalle shi mana, akwai karsashi a jikin shi? Ba karsashi a jikin shi. Kanshi yana magana yana karyata kanshi. Daga cikin dai daga ƙarshe dai saƙon da yake so ya isar muku ya isar, shine mun yi nasarar daƙile matsalar tsaro. Allah ya isa, Allah ya isa. Yanzu haka akwai wayanda mun kakkama su, akwai wayanda an kakkashe. Wannan kawai abin da suka rubuta suka bashi ne, domin shi ya daɗe da faɗa mana cewa baya social media. Ko bai faɗa ba? Ai tun kafin ya ce saboda shi ba zai jura a dinga zagin sa ba, dan yanzu ai zagin nashi ake, zai jura ya kalla? Da haka abin da su security advisor suka rubuta ne suka gaya mashi, abin da su Matawalle ƙaramin ministan tsaro suka rubuta ne suka gaya mashi. Kar ku ga laifin shi, ku ga laifin wa'innan da suke zagaye da shi. A daidai lokacin da Allah ya kyauta, a daidai lokacin da akwai ritaya soja da aka kama shi da matansa, ko da na ga bidiyo, ka kalli kafan shi, wani harbi aka mashi a kafa, kafar ta kumbura. Amma lokacin da aka kama shi farko ai lafiyan shi lau, amma ka kalli kafar shi yanzu da aka nuno bidiyon shi na biyu, kafar ta kumbura. Yanzu gwamnatin da ta kasa ceto wannan da ya gama mata bauta tsawon shekaru, wani soja ne zai ji ƙarfi ya siyar da ransa saboda ƙasarsa? Da haka muna jin wa'inda maganganun wa'inda ake kashe musu ‘ya'ya ana tura su aikin soja suna cewa duk danginsu ba wanda zai sake aikin soja.
Da haka kaga wannan matsala ta tsaro idan ta ci gaba da tafiya, to nan gaba kowa sai ya zama bandit, kowa sai ya zama Boko Haram. Eh mana, shine duk lokacin da aka kashe ɗan uwan wani, wane ya taso an kashe ubansa, an kashe uwarsa, an kashe ɗan uwansa, kuma ba abin da gwamnati ta yi, to gobe zai ga ba wani option da ya rage sama da shi ma da ya ɗau makami. Da haka in an zalunci wayancin ne suka ɗau makami, to shi ma yanzu an zalunce shi. Da haka insecurity gaba zai ko ba zai yi? Kaga gaba zai yi. Da haka kaga abin da ake so kawai ƙasan nan shine kowa zai ɗau makami ne nan gaba, garin neman ya kare kanshi ya kashe duk wanda yake ganin bai masa ba, ya kuma kwaci dukiyan duk wanda yake ganin ya ga dama yawa ya kwata, kamar yadda wayannan mutanen suke yi. Wannan shine ƙofar da ake ƙoƙarin buɗewa 'yan Najeriya. Kuma kamar yadda na faɗa, zan sake maimaitawa, nan gaba dole, ana so ko ba so, sai ɗayan biyu ta faru a ƙasar nan. Ko dai a zo nan gaba dole, ko ana so ko ba so, da kudu da arewa sai an yi wani gangami, an yi haɗin kai, an shirya ko ba a shirya ba, an kawo wani sauyi a ƙasar nan wa kanmu da kanmu mu talakawa, ko kuma dole nan gaba a raba ƙasar nan, kowa ya kama kanshi. Dole cikin biyu ɗaya ya faru. To muna fata Allah ya kare mu. Amma dai kam we are so disappointed da speech ɗin da shugaban ƙasa ya yi a yau, da kuma abin da aka rubuta aka ce ya karanta, kuma ya karanta ya isar da sako, shikenan, sai kuma nan gaba. Da haka yanzu ga su a majalisa ana magana, duk wani ɗan majalisa da ya miƙe a majalisa yana faɗin matsalar tsaro, to za a ga yanzu za a fara magana ya zauna. Where is democracy? There is no democracy in Nigeria. Democracy has collapsed in this country. Babu wani democracy, mulkin gurguzu ake yi. Da haka mai ƙarfi ya dannawa mara ƙarfi. Sannan yanzu suka fahimci ba za su ci zaɓe ba, me suke cewa? A ƙara sauya sabon wa tsarin ƙasa, shine a mai da shugabanci ya zama shekara 6. Shekara 6 shine ma'anan me yake nufi? Yana iya ɗaukar ma'ana biyu. Shekara 6 yanzu shine a daina maganar zaɓe sai shugaban ƙasa ya ƙara shekara nawa? 2 years, kaga shi zai fara. Ko kuma a bari ya yi zaɓe, idan ya yi zaɓe ya ƙara ya ci zaɓe, to wannan shekara 4 da zai, madadin shekara 4 nawa zai yi? 6 zai yi. Ana rankwason ku, ana wannan naku. Amma ni abin da na yi iman da shi, in ka yi abin kirki baka buƙata ka ce sai ka ba wa mutane kuɗi su zaɓe ka, ko sai ka je a je a wayan mutane kai. Wace irin wayar da kai ake so a yi kuma bayan kai ne kake mulki? Yanzu daidai mu kuma yan arewa mu, malam, da ana canza jinsi, to da duk komawa nan da dama mu wasu za su je a canza jinsinsu daga jinsi yan arewa ka koma wani jinsi can daban, saboda kana cikin jinsin al'ummar da ba su san ciwon kansu ba. In ba dan addini ba, za mu ce babu wata amfani kasancewanka dan arewa. Abu ɗaya ne kawai ke amfanan mu, shine kasancewan musulmi. A daidai lokacin da wani ana ce mishi Very Dark Man ya shigo nan Abuja ya yi zanga-zanga kan end bad government, a sai da za a ending insecurity, daidai lokacin aka turo su yan arewa suka zo suna supporting kuma gwamnati kan cewa su sun gamsu da salon mulkin gwamnati. Daidai lokacin da ake kashe mutane a Zamfara da Sokoto da ina ne, daidai lokacin aka samu wani dan arewa ya tafi har Zamfara, ya je rakube a cikin wani dutse, ya ce ina insecurity a nan, yana ɗauka a video yana yadawa. To maraban wani ɗan arewa da jaki shine wannan binnin da kunnuwan, shine maraban ɗan arewa da wa jaki. Yanzu irin tsanan da aka yi wannan shugaban naku a kudu, ji suke kamar su kashe shi. Arewa ba a mishi wannan tsanan ba. Ko kuma wanda ai nan arewa saboda waƙoƙin Rarara na lallasa ku, ba ku ajin da ya bata muku rai, to sai a sako muku sabon waƙa, sai ka ji kowa, sai ka ji yana bugawa a wayarsa, an biya ku. Shine shugaban ƙasan ku, shine abin da ke faruwa kenan.
Lokaci yayi ko? To saboda haka, alaikum anfusakum la yadurrukum me dan dalla idza hatadaitum. Mu dai muna cewa ayi dai magani ko? Ayi magani. Shi dai da mulki da rai da rayuwa duka yana hannun wa? To bari mu maimaita musu. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ai magana ya kare. Allah shi ke bayar da mulki, shi ke kwacewa. Idan zai ƙwace, ka gama kurɗa kurɗanka a cikin wannan kurka kurɗan, a nan faduwan ka yake. Allah ya kama na zama lafiya, Allah ya amintar da mu, Allah ya kama na ƙarshen wannan tashin tashina. Shi yasa idan ka duba cikin hadisin manzo Allah, idan har annabi, wata rana annabi ya fito haka layi da shi da wani sahabinsa, sai annabi ya hangi raguna guda biyu suna karo, ɗaya yana tunkurin ɗaya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai kalli wannan sahabi ya ce, ya kake ganin al'amarin wa'innan raguna a gaban Allah? Sai annabi ya ce, na rantse maka da Allah, wa'innan ragunan za su zo gaban Ubangiji, Allah yana musu hisabi, in ɗaya ta zalunci ɗaya sai Allah ya saka mata. Wa'innan ragunan ba su da wuta, ba su da aljanna, amma Allah ce sai ya musu hisabi. Daga ƙarshe sai Allah ya ce musu kunu turaba, ku zama ƙasa. Malam, ina ga mu da muke da wuta da aljanna, mutum ya ɗaura mutum, ya kashe, ya harbe, ya sa a media, ya duk abin da zai na wulaƙanci. A ran kiyama babu hisabi ne? Akwai hisabi. Akwai hisabi tsakanin waɗanda suka yi da wanda suka yi sponsorin nasu da gwamnatin da take kallo ana yi ba ta yi abin da ya dace ba. Wannan shine abin da zai faru ranar kiyama, kuma su jira. An fahimta? Allah ta'ala ya samu dace. Subhanakallah bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.